Salli ala Muhammad wa ali Muhammad. To, a'udhu billahi sami'il alim minash shaitanir la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala ahli baitihi at-tayyibin at-tahirin. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Wa la'natullahi da'ima ala a'da'ihim min al-awwalina wal akhirin. Insha Allah, kamar yadda aka saba kullum muna zama nan da neman yadda Allah ta'ala ta hanyar neman yadda Sayyida Zahra salamullahi alaiha. In Sayyida Zahra ta yadda da kai, Allah ya yadda da kai. In ta yadda ka, Allah ya yadda kai. An lura? In ta yadda da kai, Allah ya yadda da kai. In ta yadda ka, Allah ya yadda ka. To wannan a ɗau mataki tun wuri. To saboda haka Sayyida Zahra salamullahi alaiha a wannan doron duniyan ne a yanzu ba wani abu da za ka yi mata irin karrama mata mahaifiyarta. An lura? To kuma gashi Allah ta'ala ya taimake ku, kun kamo, kowa ya kamo. To Allah ta'ala ya kama mana. To saboda haka yau ma gashi mun dawo mun zauna, ya mu ƙara dubawa abin da ya shafi ita, abin da ya shafi al'amarin Sayyida Khadija. Ƙarashen mu, to bari dai mu raba biyu ko? Da na yi kamar za mu iya gama shi, amma dai ina jin a raba shi biyu ko? Za mu tashi inda yake cewa wajadirun zikiruhu, yana da tsananin mahimmanci ko tsantsar inganci zikiruhu, ambatansa. Me an lura da yake yau ba mu irin na baya ba, amma bari mu koma. Ya ce wa za ya kuna amrul mar'a, saboda abin da aka mana a baya, al'amarin mace zai zamo bil ai umarnin mace bil ma'rufi da ma'rufi, wa nahyiha anil munkar, da haninta da take da aikata abin da ba daidai ba, fi majalil fikiri, a fagen fikira, wa siyasa da jagoranci, wal akhlaq da ɗabi'u, wal mumarasa da mumarasa yau da gobe kenan, as-sulukiya wadda take sa mutum ya sami a kusanci ga Allah, ka amrul rajuli, kaman umarni ne na namiji, wani haihi da hannunsa. An lura yadda ya hau kan namiji ya amru bil ma'rufi kuma ba dainawa a koma kabari, abin da yake gwada mana haka nan mace ita ma. Fal aya tukallifaha bil amri bil ma'ruf, aya tana mata takalifi, ma'ana ta kallafa mata, ta wajabta mata akan amru bil ma'ruf, wa nahyi anil munkar, kuma ta kallafa wa mace hani ga aikata abin da ba daidai ba, kama tukallifu rajul, kamar yadda ta kallafa wa namiji bizalika ga haka. To kun ga mun kawo a baya ko mun ji da mata da 'yan mata kafin aure da bayan an yi aure suke umarnin mazajensu da aikata ƙwarai. To wannan kaga na mana misali ne da mazansu na aure ko wanda za su aura ko wancan satin. To kuma kowa da kowa ma ana iya masa amru bil ma'ruf da nahyi anil munkari. Ko wani mutum wata rana da ya taba jawabi a wani masallacin juma'a na nan haka, ba zan faɗi sunansa ba, sai ke cewa wai ba wani batun mahadi, ƙarya ne a ce mahadi zai bayyana. To wajen akwai wata sissa mai ɗan gajeren haƙuri, sai da ya gama haukansa tsaf, to maƙotan kusa da wasu 'yan uwa ne. To wata sissa ta je gidan rannan kawai ta tsaya, sai da aka gama sallah liman an fito sun taho, su ma suka to su uku sistocin haka suna tafiya. Sai aka yi sa aka ciɓa ku, sai ga liman ɗin shi ma fito daga masallaci da zugarsa za su tafi. Sai suka zo daura su, sai su dana ta ciki, in ba jahili baƙin jahili ba, waye zai ce tun da ake karanta tarihin mahadi ya rinka cewa ba wani bayyana mahadi? Kawai liman ya kama sauri ya ci ko ya ƙara wuta kawai. An lura ta take, in ba jahilci ba, baƙin jahili, waye zai ce ba mahadi? Limami ne fa ya fito da suka yi shiru, su ma sauran su zuciya suke kinga. Ba zan faɗa muku sunan da ba saboda kun san in wance kake jawo mana, kake jawo mana ba ta aika ta inda ta shiga ba ta nan ta fita ba. Jahili, in ban da mutane jahilai ne, ba zai ce bai san mahadi zai bayyana ba. Ilai mun ko juma'a tana dawowa ba kunya ba tsoro, sai ga ya ce lalle tabbas ne a ilimi akwai batun bayyana mahadi. Kin ga sista ta yi amru bil ma'ruf bil amma da horo ko yawwa da horo horo ta hora da horo. Sati da ya dawo ba kunya ba tsoro, ga masallacin nan kusa da mu ba da daɗiya ba. An lura ƙanina ne ma na'ibin masallacin limamin. An lura? To shine. To saboda haka kin ga amru bil ma'rufi mace ma tana yi, kuma kamar yadda aka gaya mana cewa yana shiga, kaga ita ma nata wannan ai ya shiga. Yawwa, to shine tunda sati da ya dawo liman ya ce eh akwai mahadi. To shi ne ya ce wajadiru.
Zikirhu, wannan yana da tsananin muhimmanci, shine jadiru. Ku lura da wannan lugar, jadirun zikirhu, ya dace a ambace shi, dacewa ko mai ƙarfi. Anna hadha takalif, cewa wannan takalifi na me? An san takalifi ai ko? Yawwa, abin da za a ce yi kaza bar kaza, takalifi. Allah shine mukallif, bawa mukallaf. An lura? To shine yamnahuha, ya mata baiwa ita ma macen, ya ba ta dama. An lura, ya ba ta dama. Yamnahuha kama a ce ya saka mata mara ita ma na ahaliya, na cancantar musharaka, ta yi musharaka fil hayati, a cikin rayuwa a siyasiya, ta tafi katarwa, ta jagoranci. Yukamil ko bikamili aba'adiha, da dukkanin ɓangarorin ita a rayuwa ɗin, kama yamnahu rajul hadhihi ahliya, kamar yadda ya baiwa namiji wannan ahaliya ta amru bil ma'rufi, to yayi tamnihinta ga mace ma misali. Wa ya fatahu amamaha haqqul musharaka, sannan kuma yana buɗe mata haƙƙi na musharaka gaba ga ita mace ɗin, fi an shitatul hayati, a bisa ɓangarori na rayuwa al'ijtima'iyya allati yashmiluha hadha al-unwan. Ya mata baiwa a cikin an shiɗaɗil hayati, ɓangarorin rayuwa al'ijtima'iyya, ta ijtima'iyya. An san mujtama ko? Rayuwa ta kamar yan garantaka ko a ƙungiyance ko a wani group ɗaya, ijtima'iyya allati yashmiluha hadha al-unwan, wanda wannan unwanin ya kunshe ta ka fatan gaba ɗaya. Wanda unwani ya ce? Unwanin amru bil ma'rufi, unwani na umarni da kyakkyawa, wanda ya anil munkar, da kuma hani da mummuna, wata walli bainal mu'minina wal mu'minati, da kuma jagoranci tsakankanin muminai maza da muminai mata. To ita ma an ba ta dama. Yanzu mace in ta zo, kamar nan da nake faɗa rana ta nake cewa za ta iya zama nan ta jibinci al'amarin karantar da ku, shine tawalli bainal mu'minina, jagorantaka, jibintar al'amari, ta ɗauki gabaran karantarwa ko ta ɗauki gabaran ɗaukin nauyin makarantar da za a karantar. Ita ce biyan albashi, ita ce sayo chalk da textbook da abin da ya shafi sauran littattafai dai haka da ake tara ɗalibai. Duk mace za ta iya ɗaukar wannan ita ma. Wal muminat, an lura, ga muminai maza da muminai mata. Inna dirasatul fiqh islamiyya, haƙiƙa karatun fiqhu na islamiyya, na musulunci, fiqhul Islami, an lura, wa qawaninin ta'zimul mujtama ko tanzimul mujtama, da kuma dokoki na tsarin mujtama. Kaman akwai dokokin ƙasa ko? An lura? Kuna tare da ni? Inna dirasatul fiqhul Islami, karatun fiqhu na musulunci. Menene fiqhu a musulunci? Me yake cewa ilimin fiqhu? Me yake karantawa? Ibadat wal mu'amalat ko? To fiqhu kenan a musulunci, ma'ana tsarin rayuwa ta musulunci. Wa qawaninu tanzimul mujtama, da kuma dokoki na tsarin dokar mujtama. Mujtama misali, idan mutum ya shiga kamar a Harisawa ko? Yawwa, ai akwai littafin da ake ji masa Jagoran Haris ko? To shi ma kanuni ne na tanzimul mujtama'ul hurras. An lura? To shi ma matar da take Harisa ta karanta Jagoran Haris, ta ga menene tsare-tsaren aikin a harisanci. An lura? Kaga jagoran Haris in ta karanta shi bata wadata, sai ta karanta kuma abin da ya shafi ya risala ta waliyal amrul musulmi ne ko? To shine. To saboda haka fiqhul islam da man qawanin tanzimil mujtama, dokokin tsarin rayuwar mujtama a ƙasa ne ko a jiha ne ko wani abu makamantin. Ya ce almuduni, yawwa, mujtama almuduni ma aka ce mana dokokin birane. An lura? Kamar jihar Kano, tsarin dokokin jihar Kano, ko muduni mun kira ta dokokin Najeriya misali, duk ya cancanta ita ma ta karanta ta san wannan ɓangaren. Bi mukhtalafi an shitatihi, da dukkanin sabanin ɓangarorinsa, shi ma shine an shitatihi, min malin, na daga abin da ya shafi dukiya, wa zawajin, da aure, wa tamallukun, da mallaka, wa hibatin, da baiwa, da kamar ta ba da kyautar wani abu, wa shufa'atin, da shufa'a.
Da ita da wata sadu su sai wani abu ya zama nasu ne, su suka saya tare, shine ake kira da shufa'a. Wanda aka ce idan mutane biyu suka sai fili da shufa'a, in ɗayan ya ce zai sai da ɓangarensa, to bai da dama ya saya sai ya zo ya samu ɗan uwan nasa ya ce masa zan sai da fili guda muka saya, ka kowa yana da mai kenan rabin fili. To idan zai sayar ba zai sayar da ya samu mushaffaq ɗinsa. In shi ya ce to bai da halin saya, to sannan zai nemo wani ya saya. Amma in ya je ta gefe suka yi ciniki da wani, amma fa fiqin albaiti kama a sunna, in ya je ta gefe suka yi ciniki da wani ya sayan masa ba tare da sanin dan uwansa ba, to yana da dama ya kai shi kotu kuma cinikin bai ba. Dole ne sai ya tuntube shi, in shi ne ya ce ni ban da daman sai. To shufa'a ita ma mace tana yin shufa'a, an lura. Sai kuma tijara, tana da daman yin abin da ya shafi al'amura na tijara. Wace ce jagoran tajirai a Makka? Alhamdulillah. Abin nan wa qaradun, da kuma rance. An san rance ko qaradun? Za ta iya baka rance ka je ka juya ka dawo mata da shi na farko. Kuma wa kafalatun, akwai batun kafala. Kafala shine ba akwai kafalatul aitam ba? To mace tana iya buɗe ita kanta ta ɗauki wata kafala ta misali a ce wani gida an yi rasuwa, sai ta ce da aiko an ce mai gidan nan yana da iyalai da yawa da 'ya'yansa nawa ne kaza ne, sai ta ce to 'ya'yan matan an ce larurar mace ta mace ce ko, sai ta ce to iyayen matan gaba ɗaya na ɗebe mai duk abin da suke buƙata na rayuwa zan rinka yi musu misali. Kuma irin wannan kafala sai da aka je ta yi ta sosai tun kafin ta yi aure. An lura na ɗaukar nauyin komai da komai na 'yan mata. Wa bai'in, da kuma ciniki. Me bambancin tijara da bai? Na'am, yawwa, tijara ko aka ce wannan ɗan tijara ne, zan kaje masallacin bai ka samu ɗan tijara, za ka ga zobe, za ka ga littattafai, za ka ga hirzi, za ka ga abubuwa kala kala. An lura da bari shi kuma sayar da abu, sayi da sayarwa, a ce ta sayar da kaza, tana iya sayar da kaza, ta sayar da kaza. An lura wa shira'i, yau shine wa bai'in wa shira'i. Mace tana da dama ta saya ta sayar, tana da dama ta ce nawa za ka sayan min da wannan, tana da dama a ta ce nawa zan sayan ma, ko nawa za ka saya wannan. An lura shine bari ta sayar, shira ta sayo. An lura wa ijara, kuma tana da daman aikin ijara, aikin da za a rinka biyan ta albashi. An lura duk wata ta ɗauki albashi, ko kuma ita ta ɗauki ɗan aikin da za ta rinka biyan sa albashi, duk ɗaya da ijara, ko ita ta yi ko ai mata. Wa amalin, da kuma aiki haka na ƙarfi, za ta iya cewa kawo masara nan in surfa miki, nawa za ki biya ni? Za ta iya cewa ga masara ta za ki surfa min, nawa zan baki, ko gero. Amal kenan. A abin nan wa iltizamatin mukhtalifa, da wasu abubuwa da suka lazimci rayuwa daban-daban. Wannan yana kawo mana fanni-fanni, sai ma ya gaba ce wa iltizamatin mukhtalifa, da wani abubuwa da ya zama lazim ne a rayuwa a yi su wanda sun sassaɓa da juna. Duk za ta iya mai da kanta mai ƙunshi, za ta iya mai da ita mai kanta mai yankan farce, za ta iya mai da kanta mai kitso, za ta iya duk wani abu da ka sani ne na ɓangaren har yankan farce. An lura, ka san da yake an fi sanin maza da yankan farce ko? Sista za ta iya yankan farce da almakasanta masu kyau. An zo wajen program kamar yanzu nan kan a zo, nawa nawa kike yankewa? Ta ce 20 20. Ka san aikin mata akwai ara ko ya gani da me na manta, ka gani ko ta yanke miki farce ta goge, ki bata 20 ɗinta lafiya lau, ta ci halas. An lura, to shine duk za ta iya irin wannan. Sai me yake cewa tuwaddihu lana anna hadhihi alqawanini, tana bayyana mana cewa wayannan dokoki, qawani kamar tsari na rayuwa, constitution, qawanin, ya ce taqumu ala asasil a uqudi, tana tsayuwa a bisa asasi na uqud, kulli, uqudi. An lura, kullawa, abin da ake kullawa akadi ana yin sa ne. To shi zai kawo mana wal uqudu fi shari'a, kulli a cikin abin da ya shafi shari'a, ya ce taqumu ala asasin, tana tsayuwa akan asasi tawaffara ahliya, wadda ta ƙunshi cancantuwa fi ɗarafaini, ta ɓangarorin biyu, na namiji da na mace. An lura, yanzu in muka kulla ciniki, nawa za ki kika ce da waccan, nawa za ki sai man da wannan? Ta ce miki nawa za ki saya? Kika ce 3,000. Ta ce a haba hajiya magajiya, ki ɗan ƙara mu, 5,000 na saya.
Yake ce to zan baki 3,500, daga haka an gama. Ba za ki ɗan ƙara ba? Ce eh, ni haka na saya. To na sayar, na saya. Kin gani? To kun ƙulla ciniki yanzu. Kuma ya ƙulli gam. Na sayar, na saya. Sai ki karɓi kuɗi ko ta ce ko ki ce mata ba ni account. Ko tunda yanzu no ana halin lokaci ko da ke ya ɗan dawo ko? To yanzu na sayar, na saya, a shari'a ciniki ya ƙullu. In dai wannan ɓangarorin guda biyu, da mai saye da mai sayarwa, ko namiji da na mace, ya cika ƙa'idar da zai iya sayar da abu. An lura? Ka san akwai ƙa'idodin da mutum yake kaiwa shi ba za a yi ciniki da shi ba. Misali aka san mutum wani wagili ne, irin wawa haka, ko ɗan sama sama ne, ko ƙanƙanan yaro. An lura? To shi wannan ba a yadda ba. Ko irin wannan da muka yi magana na shufu'a. Ko idan tare da wata suka saya, ko da abin da ya shafi a ɗan kunnen daham ne, abun mai suka saya tare da wata, ya ce wannan ba nawa ba ne, kaza muka zo shi ni da wanci, in za ki bani 100,000 na 200 muka saya, zan gaya mata yanzu ke da ita ne a ciki. Kin za ki ban ɗarin? Eh, zan baki. Kin saya, na saya. Kin saya min, na saya miki. To wannan uƙudi shi bai ba. Me yasa bai ba?
Saboda bata je ta tambaya.
Yawwa, ba saboda ba ta gaya wa ƴan uwarta ba da suke haɗe da ita. To kan gani ko akwai kullun dan an kulla yan kulla, yanzu wancan nata ne, mallakin ta ne, tace ta sai mata 3,500, tace ta saya. To yanzu daga bayan ta ce kai, gaskiya hajiya magajiya na fasa. To kina da dama ki ce kin bar riba, he kin bar riba. Yanzu yanzu bai kika saya cuta, ai ni ba sayarwa zan ba. To nawa ne ribar da zan baki? 6,000 zan sayan miki. Nawa ta saya? Ki hajiya magajiya. Ce to ani ba sayarwa zan ba, ba damu na ba, ki bar ni. An lura? To shine in dai aka kulla ciniki ya kullu, shari'a ta karɓe shi a shari'ance, kin cancanta ki sayar, ta cancanta ta saya. In an zo ba za a ce wani ya wani wayo ba. To la halau. Amma yanzu wata ta ga Zainab ko da dan abun hannunta, Zainab nawa za ki sai mun da wannan abun hannun? Ko in ya kai 5,000 za ta iya cewa siyo mun bobo. An lura? To yanzu misali idan mace ta yadda ta saya abin 5,000 ne, ta saya mata bobo ko na ₦80, sai ta karɓa. Wannan fa ce saya ne abun wa? Ce Zainab. Wace Zainab? Zainab dai. Wai wace? Eh, da nuna ta ko? To kaga saboda menene a cinikin ta bai ba? Abokiyar cinikin ita bata isa a cinikayya da ita ba. An lura? Amma in baba Zainab ce ta sayar fa, ko da kwandala biyu ta sayar, la hala. Ita ce miki ta sai miki haka, to wallahi ce, amma dai ba ƙaramin motsuwa ta ba. Ko matsuwa ko motsuwa. Tun aka fuskanci an motsu ne ba matsuwa ba aka yi ba, cinikin yayi. Yawwa. Idan in an misali a ce abin Allah ya kiyaye, in tana da baki, wata rana sai suka yi baki, ka san mata da yawan samun baki ko? Kawai wata ta zo a matsayin ki baki ɗauka ba ita bace ba, tana ta miki bayani da yake kinga ana dariya da sauran wasu abubuwa, nan ko ba kuwa ce ba ita bace. Nawa zaki sai mun da wannan abu? Kawai ka ₦20 ma isa, nan ko ba ita bace. Kila he can in ba kuwa ta tafi inda ta je kai, ya na ga abun hannu na a hannunki, ke fa kika sai ma ƙarya kike, ƙarya kike, ni ba mai ciniki da ke ba. To wannan ciniki shi ma bai ba, saboda cikin motsuwa aka yi ko? To irin wannan ke. To daɗa bari mu wuce, kada mu ƙara cin lokaci. Da yake karatun inda ya shafi da fiqihu daman, to dole sai ana tsayawa ana buɗe abubuwa da daman gaske. To shikenan. Yawwa, idan ɓangarori guda biyu, yawwa, akwai asasi ya ce tawaffara wanda ake cika shi na ahaliya na mutum ya sayar da abinsa ko kai sayar fit tarafai ne a ɓangaren biyu, da mai sayan da mai sayarwa, namiji ko mace, ko kuma a junanku ne na mata, su ma zai zama ɗarafai ne, mai saye da mai sayarwa. To wal mar'atu fil fiqh al Islami tarafun, mace a fiqhun musulunci ita ma ɓangare ne mai zaman kansa, mu'ahhalin wanda yake da ahaliya, kan rajuli kamar namiji. Inna ibramul uqudi, domin haƙiƙa ibramul uqudi, zartar da kulli, zartar da ciniki, kulli ko na me, akwai uqud na abin da ya shafi aure, akwai akadi na ciniki, akwai akadi na wannan. To shikenan, ko da ba da lamini na wani abu, ka ce na lamince maka ga kaza da sauransu. To mace ma tana da irin na namiji. Sai ke cewa walal haka yake.
Wal iltizamat, haka ne, da iltizamat, lazamtuwa, abubuwan da ya lazamta. Lazim ne mutumin da zai sai da kaya, kayan ya zama nasa ne. Lazim ne in nasa ne ya zama yana da hankali. Lazim ne babba ne shi. Lazim, lazim. Sai ke cewa faqad abin nan lakasal fiqhu al-islami, fiqhun musulunci lakasa ya mana talkisi, ya dan tsakuro me abin nan wa bi suratin ama, ya yi talkisi da sura ta kuma ama gaba ɗaya. Me ya talkisanto? Ya ce shuruɗul ahaliya, sharuɗa na cancanta ga abubuwan da ake kafi tsarafai ta ɓangarorin guda biyu, imma namiji da mace ko kuma mai saye da mai sayarwa. Me wannan sharuɗan da shi fiƙil musulunci ya lakaso? Shine ya ce al'aqal ko shine bil aqal, sai mutum yana da hankali. Wal buluk, sai mutum ya zama baligi. Kaga baligi ai shine doka Allah ta hau kansa ko, wanda ya zama mukallaf kenan ko. Wa Allah ya kuna hunaka kuma mani'u, sannan kuma duk da yake mai hankali kuma baligi, kar ya zama akwai wani abu da zai hana. An lura min nafadil aqadi, abin da zai hana shi zartar da abin da ya shafi aqadi. Yanzu misali, uba yana da 'ya'ya, yana da motoci da gidaje da sauransu ko, to sai 'ya'yansa suka ga haka kawai ya shiga rigingimin sai da kayansa, ya sai da wannan, ya nemi wancan, ya kaɗar da wancan. Sun ga dama su je su gaya, su kai ƙara wajen alƙali, a zo a yi magana gidan rediyo, Alhaji wani mai kamfani kaza yanzu family ɗinsa sun sanar da cewa duk wanda ya sai kayansa ya sai banza. Yanzu misali, ba akwai wani zaɓe da aka yi ba? Eh, ba akwai Alhaji Garuje mai sai sai ba, sai da sayarwa. Yauwa, yanzu aka ce duk wanda ya san kayan gwamnatin jihar Kano ya sai banza, kaga gwamnati kenan. To a gida ma zuriya, iyalai suna iya dubawa su ga idan babansu al'amarinsa ya zama kamar ko almubazzaranci, Allah ya kiyaye, ko wani abu makamancin haka, yana ta sai da kaya, to sun ga dama su ce to daga yanzu in dai kaya na Alhaji wani ne, duk wanda ya saya ya sai banza. Kuma su faɗa su yaɗa a gari da gidajen rediyo da jaridu a kaɗa. In tsautsaye ebe ka ya zo ebe ka ya kai ka filin sai ya ce ka saya, ka ba shi kuɗi ya caskare ya tafi Dubai, ya baka nan kana ta dubi dubitu. Ka je fili za ka fara gini, ƴaƴansa sai gani ka ce ai mun riga mun faɗa, ce ai haka ne. Har ma kila an gama audio da recording da kuma pejin da zaka je ka duba an yi post ɓangarori daban-daban an hana. An lura? To ka kaman wannan kaga ai babba ne kuma ƴaƴansa ne suka yi. To haka nan shi ma ɗa in ya samu dukiya yana volunteer, shi ma kuma iyayensa suna da dama su yi masa irin wannan, su ce in dai wane ne ya zo ya ce zai sai da kaya, ba mu yadda ba a sai kayansa, ba mu yadda ba. Ana samun irin waɗannan abubuwan ɓangarori da kuma wasu daban da zai kawo mana nan gaba za ku ji su. Shine ke cewa in dai babu wani abu da ya hana akan ya iya zartarwa, kal hajar. Yawwa, akwai hajar. Hajar, idan mutum ya zama mai kuɗi ne shi, akawun ɗinsa yana da nauyi, amma kuma sai ya zamo ana bin sa kuɗi, ko kuma aka yi ko wani kamfani. Kwanaki akwai wani mutum nan wajen layin da muke ne, aka ce ko turawa ne ko kamfanin ina ne, suka ce suna zargin sa ko shi ɗan yaron wani ne daga cikin manyan ƙasar nan, ya dai tara kuɗi. Sai aka ce an shiga tsakaninsa da kuɗinsa da gidajen mai da ya gina da gidaje da ake ta kulle ana karɓe makulla. To hajar kenan. Yanzu wannan yana dama sai da wani abu. To hajar mai haƙarami jibi, in aka ce wani an masa hajar a dukiyarsa, ma'ana yana da iko ya je ya buɗe kanti, a ciniki, a komai, ya tura kuɗi banki, a waye, amma bai da dama. Yana da ikon kuma saro wasu kaya a kawo, amma bai da dama ya ce zai sai da rumfa kaza ko gonarsa ta kuri kaza ko motocinsa zai sai da wancan kaza da wancan kaza. A an masa hajar, an hana. Saboda me? Ko kamfani ko a gwamnatance ko a al'ummance ana bin sa bashi, akwai gidoga a kansa, ko kuma an fuskanci shi almubazzari ne kuma yana da zuriya, yana nema ya ba su ba gado. Kila ma an taɓa jin sa a wani waje yana cewa kai kashe kuɗi na zan wannan yaran ma ka ba su da gado su zo su yi taɓa na ɓarama. Haka aka ce ma za su ya zama mummunan fata kake ai an ga kenan. Ai addu'a za ka yi Allah ya shirye su, in sun tashi sai abin ƙwarai da dukiyar da ka bari. Kuma kai ai ƴaƴanka suna da haƙƙi, kuma akwai wani abu da yake da haƙƙi a kanka a dukiyarka ko. Yanzu kamar mu ƴan uwa, ba akwai abin da ya shafi mu'assasatu shuhada ba, ko akwai kuma ban a gari haka ɗan infaƙoƙi da ake. Yanzu mutanen da suke tare da Sayyida Khadija ko, ga wani abu da za a yi yanzu ko 100,000 ta wuce, ta wuce, ta yi ƙiƙi ƙaƙa. To ya ka gani idan mutum yana da halin da zai ɗauki nauyin a madadin sai da miliyoyi ɗari ruwa nawa ta bai sai manzon Allah. To amma yau ga shi wani abu 100,000 ya riƙe wa sai ya riƙe sai da bari mu ce ya riƙe sai da gari da wuya, tunda tana son ai abun. Anya al'umma manzon Allah za ta bari kuwa sai da gari ta nemi 100,000 a al'umma annabi ta rasa? Eh, to Allah ya kiyaye wannan abun, Allah ya mana jagoranci yayi ko. To kamar haka, to shine kaga kana iya ɗaukowa mutum ya ba da. To kamar irin haka, irin haka abubuwa da daman gaske. To hajar dai kun gane abin da ake nufi da hajar. Kuma wasafahi, sannan mutum ya zama darusa ne shi dolo safihi. Ba shi ma yana cewa safihi ko? Safihi shine irin wanda shi bai da wayo, ga shi garjeje ƙato amma bai da wayo. Irin su ne wani haka aka je wasu barayi suka ɗauke babur ɗin babansa. An lura shine ma ya buɗe ƙofar gidan suka ɗauka, a sauro yake kwana, aka kwankwasa ya buɗe. Babur za ku ɗauka? Suka ce eh. Ce to, sai suka ɗauka, suka ɗauka suka tafi, kuma ya mai rufe. Gari ya waye, shine farkon mai cewa da babansa Allah ya ƙara, ai dai an ɗauke mashin ɗin. Daman ba ka ɗana ne. Kuma shine babban ɗan mutum, hawa aka ce masa ma daman ba a ɗana nuwa, ana ce mun wai waya na soro. To ai dai an ɗauke babur ɗin, Allah ya ƙara. Su waye suka ɗauka bai san su ba, amma dai sun kwankwasa kuma ka buɗe ya ce eh, ya buɗe musu suka ɗauka suka tafi. To kaga irin wannan sabihi kenan wanda bai da wayo haka ba hankali. To haka ma wani shi ma sabihi ne, amma kuma aka yi masa aure, shi ma bai da zimman akari da kulli, shi ma sai ita matar ko fuskanta ta safihi ne ko a makamancin haka, sai ita ma to da yake dai dama sama saman ce ita ma sai take takura masa. Da ne zai zo ne ba shi shawara ya ce kawai ka je ka sake ta. An lura da ya zo kwana 2 kwana 3 ya ta ƙare masa, ya ce don ma na ƙyale ki, ya faɗi suna wanda ya gaya abin da baba na ce ko in zo ma an sake ki. Kaga za ta manta, zai manta, za ta manta da wannan baba wannan. Duk wannan rigimar da ake din ba ta son sakin dai. Yan ba da kala ce dai ta wanda yake sama da wanda yake sama. Yanzu ya ce kawai sai ko suka haɗu, sai ta ta masa da yake ita ma sama take. Baba ne a wajensa, ta ce munafiki, ka ce da wani ya sake ni. An lura ya ce inna da ka ji matsala ka da. To zabihi kenan. To irin wannan abubuwan, to wa'annan ba su da dama su yi ciniki. An lura matsalan shine ce mana misali ko walam yashtaritu adh-dhukura, amma ba a sharɗanta yan mazantaka ba a sharaɗi cewa dole sai namiji. Yanzu limanci ai kaga an sharɗanta in dai maza ne za a yi wa limanci ko an sharɗanta sai namiji ko. To amma a uzartar da ciniki ba a sharɗanta zukurantaka ba, a'a mace ma tana da dama da right ɗinta in dai har tana da cikakken hankali ba ta da hajar a dukiyarta. An lura wannan kuma shine ya baiwa sai da Khadija dama ta kyautar da ƙashin kanta da duk abin da ta mallaka ga manzon Allah, kuma ba wanda ya ce mata a'a bai ba. An lura ta kyautar da kanta da duk abin da ta mallaka ga manzon Allah, ta sa kuma aka yi shela a gari. An lura kaga nan ma ba ƙaramin darasi ba ne ko. To shine sai yake cewa falil mar'at ya hau kan mace ko falil mar'ati haqqul amali, mace tana da haƙƙi na aiki wal ijara da ƙodago, ko a yi mata ƙodago ko ta yi aiki ko a yi mata aiki. Wannan jarati, oh wata tijara afwa kan ce hadda kafintanci, ashe tijara ne. Wata tijara haka najara ta zama kafinta, eh mace za ta iya dubu kudu ɗin nan ko da sawwaka tuƙin mota duk nan ba bai kawa ka ce mana a littafin ne ba magana jara da abuwa. Wata tijara da tijara, wal bai da saye, wal shira da sayarwa, wal hiba tana da dama kuma ta yi kyauta, gift. An lura shine hiba, an lura ana cewa hibatullahi da kamar sai da zara ko mauhiba abin kyauta. Waddaini tana da daman ba da rance, waddaman tana da daman yin domini. Misali in aka ce la sama halla an je da wani kotu ko ai kaga zaka ji an ce za a ba da belinsa amma sai an samu wani mai kaza ya tsaya masa, mai gida a guri kaza da guri. To shine ake nufi da zamani. To ita ma in tana da hali za ta iya yin zamanin da za ta tsayawa mutum, ba za a ce kai mace ce fa ka ta zo daga baya ta ce bata yadda ba, a ba haka ba ne, ai tana da hankali. An lura Wal wakala, da kuma wakala. Tana da kamfani ko a gina wani katon kamfani kaman gidan mai, sai a bata wakala ta zama abin da ya shafi, me ake kiran babban gidan mai? Manaja, yawwa. An lura? Ita ce a madadin mai gidan man. Komai ita za a zo a samu, ko kuma ita ta gina gidan mai ta ba da wakala ga wani, ko kasuwanci misali ta ba da wakala. Amma abin da ake faɗa na sai da kare da manzon Allah na ijara, wai ana cewa sai da kare manzon Allah ya mata ijara, ma'ana ƙodago. To ba ijara ba ne, manzon Allah ba ƙodago ya mata ba, kuma bai taɓa ma kowa ba ma ƙodago. Ita sai da Khadija daman ta san da zuwan manzon Allah, kuma dan manzon Allah Allah ta'ala ya yi sai da Khadija, kuma dan sa ya wadata ta da dukiya da zuciyar badawa. Yana zuwa ta ce masa to ga kayan mu, kayanka. Yanzu da kafin zuwan manzon Allah dukiyar ta ce, yaranta ne, duk wani mai rancen kuɗi a Makka wajenta yake zuwa. Da manzon Allah ya bayyana ta ce to me ni da kayana ya zo, da ni da kayana, dama an ce da kai da kaya ko mallaka wuya, ya ce to da ni din yanzu da sauran duk abin da na mallaka mallakin Muhammadin Rasulullahi ne. La ilaha illallah, kai Muhammad wa ali Muhammad. Ka sai daga ta yi nisa, an lura? To shine, to saboda haka akwai, to kaga ba wakala ta bai manzon Allah ba ita, yawwa kayansa ne daman. Wa kafatu abin nan tasarrufat da sauran duk wani tasarrufat, akwai abubuwan duk da ya kawo mana wannan duk a fiqhu in ka je kowane abu yana da babi. Akwai babu shufa, akwai babu zamani, akwai babun da ya shafi bai, akwai babu shira, akwai babu abin da ya shafi wakala da iqala da waye. Duk nan kaga duk ba a kawo mana iqala ba ko an kawo dai wakala. To ba ina akwai ta? To watilka min alqadaya, wannan yana daga cikin hukunce hukunce allura alwadiha fil fiqi, wadda take a bayyane a cikin fiqh. Yau shike nan ma bayyana ƙara faɗa ba. Duk wa'annan yana daga cikin hukunce hukuncen fiqh al-islami na musulunci. Wa yattadhu haqqul mar'a, wanda kuma yake bayyana mana haƙƙin mace bi shaklin mutamayyizin, da siffa wadda take a fili, mutamayyiz mai bayyanewa, a fi ikhtiyari zawaji, wajen zaɓar aure. Ma'ana a nan gunda aka shararo da aka mana ko in dai mace tana da hankali, to hatta zaɓa mata miji ita za ta zaɓa, ba zaɓa mata za a yi ba. Illa idan ana ce abin da babba yango daga zaune, yaro yana ƙarami ko me iyaye za su zaɓa? Mutumin da yake da ni wanda ta gefen tsatsansa babu abin kunya, ko kowane kala ne kuma wannan mutumin, su iyaye shi za su zaɓa. Idan ta ce ita ba wannan take, misali kuna gungu zumra na harka islamiyya ko in a cikin harka islamiyya uba yana da dama ɗaya ya ce in dai ba almajirin malam Zakzaki ba ne, kowa yake kamu, to ban yadda ba. Amma in dai almajirin malam Zakzaki ne, kowa ki je ki nemo ki zo a yi miki aure, tana da wannan dama. Amma ba dan kana dan harka tana a harkance sai ka samu wani kuma saboda kai ya maka ɗabi'unsa ya ma, sai ka ce dole yar kashi za ta aura, baka sani ba ita kuma ko bai mata ba. An lura? To idan ka dankara mata shi, to ɗayan biyu, in ma ta yi bautan Allah ko kuma ta yi bautan Allaro ko ta yi saɓan Allah. Kuma bai cancanta ita in ta san cewa ta kwafi wanda za a bata ɗin ba, to haramun ne ita kuma ta yadda ya aura, tunda tana da wannan dama. Kar ta bari ta ce baba in aka yi auren nan, kai kana ce sai aka aure ni ko da ɗan ƙyallar irin nan, kai aura ɗin ka gani ko baka lura ba. Kaga in yana da hankali ai zai ce gaskiya baba al'amarin nan sai aka yi ce a bashi Allah ko ya ce gaskiya. Kuma ku ba ku zo ku tasa ta a gaba ku ce ba ta da mutunci ko ta zama muku da kima. A'a, ba haka ba ne ba. Tana da dama a musulunci, gashi an ba mu ta zaɓa da ƙashin kanta, ba tirsasa mata za a yi ba. An lura? Idan kuma ta haƙura ta yi wa iyayenta biyayya, to yanzu babban ibada za ta yi. Kada idan an yi, in ta haƙura ta yi wa iyayenta biyayya, sai da aka yi shi kuma a gida take masa gashin kuma mijin, to fa baki bi iyayen ba, kuma zunubin yana nan a kanki. Amma in dai kin bi su ne an yi, ba kya son su, eh ba kya so, me yasa kika haƙura aka yi miki aure? Saboda babana haka yake so, ni kuma ina so in sami yardar Allah ta fuskacin an ce wala taqul lahumu uffin wala tanharhuma wa qul lahumu qawlan karima. To insha Allah babana ta ɓangaren mijina alheri zai ji ba sharri ba.
Sai kika zo kika bi shi kaman fiye da wanda ma kike so. Kike musu duk wani abu da ake da buƙata. To ladan ki ba ƙaramin lada ba ne. Ba ke ba matsala a cikin kabari in kika shiga. Amma in kika yadda aka dankara miki, kika zo kuma kike dankara, to nan saban fa naki ne, ke kike wa kanki. Kuma ba ruwan baba da baba. Amma inda ke ce ke baki yadda ba, sai aka tirsasa aka ce dole sai an yi. In aka yi, to duk abin da ke kuma laifin nasu ne. Su suka jawo. An lura? An gano wannan abin? Ba kuma ina faɗa ba ne dan aje a rinka yi a ce wai ai laifin yanzu an ce yana kan baba. A'a, ba haka ba ne ba. Tun farko karki yadda, in kuma kin yadda kin sallama an yi, to in an yi ki bautar Allah. Ki yi haƙuri har iya zama. Nan da ba mu labarin wata mata da mijinta ya rasu ko tana da 'ya'ya, duk wasu ma sun bi mu da manya-manyan mata a gidan aure. Babansu ya mutu a gabansu ba, ta yi ajiyar zuciya ta ce alhamdulillah. Mama, baban namu ya mutu, ya ce alhamdulillah, ce ai ba na ƙaunarsa, kawai tilasta mu a kai na aure shi. Ta ce alhamdulillah. Ta ce ana ce ya mutu, alhamdulillah, ga ya zama manya manya. Mama, kika ce alhamdulillah, ce ai ba na ƙaunarsa, ai kaya Allah ya cire min, na ji daɗi. An lura? Kaga ashe kiyayya ba ƙaramin bala'i ba ne ba. To ina dalili? To kaga ita wannan biyayya ta wa iyayenta kuma take kyautata masa, ƴaƴan ma ba su sani ba, sai da ya mutu gilli yasa a ta wannan ajiyar zuciya, sai ta ce kuma ta bayyana ta ce alhamdulillah, maƙiyinta ya mutu. Amma kan dole ga yana har da ƴaƴa tare da shi rututu. To wannan ta yi ibada. Amma inda a ce ta ɗan iya haƙuri ta daure, dai ba lallai ta iya daurewa ba. An lura? To shine an ba mu labarin wata ma wata rana shi ma ba ta son mijin, sai iyayenta suka takura, sai aka yi auren. Aka yi aure, ta haifi ɗa kyakkyawa, son kowa ƙin wanda ya rasa, yana kazar ƙarfinsa lafiyayye, tana son sa tana ƙaunarsa. Sai mijin ya ce, wance kin tuna da kuwa da kike ce ba kya so na, yanzu ga sha Allah ya ba mu ɗa. Sai ta cafi kafar ɗan, sai ta wurwula, sai ta buga shi, sai ya mutu ce ai yanzu ba son ka nake ba, shi ma ɗin ba son sa nake ba ai, saboda kai ɗin. Ku duba ku gani jama'a. To me zai sa a tilasta masu yi irin wannan abin tunda suna da samun matsala a cikin ƙwaƙwalwarsu? An ita mace in za ta yi ƙiyayya ƙuriya take kat ba saura. Ƙi kawai ta ƙi, ta ƙi, ta ƙi ƙashe a guri ɗaya. In kuma ta so ta soye gaba ɗaya har wala yau. Haka take ita mace. An lura? To saboda haka ba a tilastawa. Yanan gashi ya kawo mana ko wa zuhu haqqul mar'a, yana bayyana mana haƙƙin mar'ati na me? Bi shakalin mutamayyizin, da shakali na tamyizi, tantancewa, fi ikhtiyar zawaji, zaɓar auratayya, insha'in aqadiz zawajiyya, bubbugar ko farkon ko asalin ko asasin ƙulla aure yana faruwa daga kan wanda za a auren ne. Ita mace ko budurwa ce, sai an tambaye ta, wane ne ya zo ya ce yana son ki? In an jima za su zo bayan magariba. In kina son sa sai ki mana bayani. In ya zo aka gaisa aka tattauna, ta gan shi ya ganta ya tafi. An lura? In ya mata shikenan, sai ta ba mamanta bayani ko iyaya, sai ta ce eh la halo. Ko da ke ma an ce ma in mace ta shiru shikenan, ita yadda take nan in dai budurwa ce. Amma na yanzu suna shiru? Yawwa, ba sa iya shiru yanzu. Waye wata yi nisa faɗa ma suke yi. An lura? To shine sai ya zamo an zartar da abin da za a iya zartarwa. To ita za a fara tuntuɓa shine insha'i aqadin zawaji, zaujiya ne? Yawwa, aqadin zaujiya. Farkon asasin ƙulla aure an yadda ya faro ne, dole ne, lazim ne ya faro daga ita mace wadda a aura. Ko da yarinya ce sai an tuntuɓe ta ne in tana so. Shi za a ce duk wanda ya zo ya ce yana son wance, ya ce to ka san ka haifi mutum baka haifi halinsa ba, ka je in Allah ya daidaita ku sai a zo a yi magana. Mutum ya zo in ya ga ta karɓe shi hannu biyu to kuma ta harare hannu biyu ko ta rinƙa maza an lura ila in ta fito maka masa fara magana ya ta mata kuwa, amma wai ba zai iya kaman ko gyara in ba wayaye ba ne, kamar yadda kamar tana ɗan gyara duk ta zage yi gaba ɗaya. An lura? Yawwa. To kaga tun nan in ya gani ai yaya gaga gobe zai dawo. Yawwa. To saboda haka to shine nan gun ina ga za mu yada zango a nan ko Sai mu tashi fal mar'atu fi shari'a, yau mace a shari'a, sai ya zama mun sauka juma'a mai zuwa. To shikenan, mu koma mu maimaito. Wajadirun ya ce wajadirun zikruhu, yana da tsantsar muhimmanci a ambace shi. Me anna hadha takalifi, yana da tsananin muhimmancin ambatar wannan abin da ake ambata cewa anna hadha takalifi, wannan takalifi, ya ce yamnahuha, yana ba ta dama, yamnahuha ala ahaliya, ya ba ta daman cancanta ta musharaka fil hayati, a rayuwa a siyasiya, rayuwa ta siyasa. An lura, rayuwa ta a siyasance, ma'ana a al'ummance, a jagorance, ya ba mace dama ita ma a dama da ita a siyasar harka, a siyasar dai rayuwa, mu'amala. Kamar yadda nace dama ita siyasa kalma ce mai kyau. Ya lura, su waɗannan ba haka ya kamata su kira tasu batun da tasu akwai yaudara a ciki da munafunci da waye da sauransu. Amma siyasa hakika suna ne mai kyau. An lura, fasasa bi za khalqa linan wa shiddatan, wani baiti na shi Alfazazi. Wal akhlaq, da ɗabi'u ko akhlaq kenan. Wal mumarasat, da kuma gogayya a wadda take mumarasat sulukiya, ko gogayya wadda take ta sulukiya. Misali secondary ko akwai junior ko aji ɗaya, biyu, uku, ya shiga senior biyu, shine mumarasat sulukiya akan kowane abu da ya shafi. To haka matakin kowane abu in a ɓangaren musulunci ne a karatu. Ba na ba mu labarin mata da ta yi karatu ba, ta bi ta yi mumarasa sulukiya har ta yi suluki ta zama mujtahida ita ma. Na ce take kalubalantar mijinta, me yasa ba za a bai mata dama mu rubuta risala? Saboda ta yi karatu sala sala, an lura, ta ga ta iya komai, ta ce za ta rubuta risala. Sai mijinta ya ce a'a, bai a nan mace ba ta da dama ta yi rubuta risala ya zama ana yin takalidi da ita. Misa haka ya za a yi mana haka? Sai ya shiru. Ta inda ta shiga ba ta nan take fita ba. Ya bata da aka samu ɗan lokaci ta ɗan manta. Wata nan sai zo ya ce mata, ranke ya daɗe malama, insha Allahu ina sa ran zan ɗan ƙara aure. Sai ku ta miƙe tsaye. Ni din muna tare da lafiya. Kawai inda ta shiga marja'in ne ga ana jijjigo ya sunan wani abu da ake kafa a san littafai, maktaba, ana jijjiro maktaba, a girgizo ta, a zubo littafan ƙasa, a watsu su waje da kayan sa na sawa da aka watsu waje, aka zo aka sa musu kananzir, aka danna musu wuta. Ta yi komai, ta yi operation na rashin mutunci a gidan na. Ya shiro bai ce mata komai ba, ya batta. Sai da ta gama tsaf, ta nutsu, ta sauko, ta ce kuma ne ta abu ka yi min magana. Ka san mata go, in baka yi magana ba ma nan ma dai abin magana ne, in kai magana kuma dai abin magana ne go. To sai ta ce ya da tsaba an mai da ni ma abin nan ne iya abin da ko wato ma ba ka ɗauke ni ma a bakin komai ba. To yanzu na inda zai batan an jima kila operating ɗin kansa zai dawo, in tana da wata ƴan wuka kila ta cire masa kunne ɗaya. Ai dai na ga wata ta aure ka da kunne ɗaya. An lura? To sai ya ce mata wannan amsa ce ai ta tambayar da kike mu. Kin ce mini me yasa ba mata su in sun kai mustawa ta ijtihadi ba a ba su su rubuta risala a rinka ta kalidi da su. Ya ce to yanzu a wace risala za ki rubuta wannan aikin da kika yi? Amma ka gama da ni yanda ka san allura wai ya gama da ita, da Allah shine ya gama da ita, ita ta gama da kanta da kuma sauran mata da aka ce ba za su yi ijtihadi. Yanzu ka kai aka gani inda wannan za ta rubuta risala, in ta ce amma bari in ce amma tun da haka muke ce a nan ke muna zaune da mijina wai ce zai kara mu aure, kika yadda, kika yadda, ki kashe kashe da gidan ki kaza kaza. In ta rubuta a risala mata sai gani yaya akwai dambe. An lura kuma za ta iya rubuta tunda ta iya karatu. Menene matsayin matar da suka yi labin shekara kaza? Kila man daga dama ta dan dabara ta ce in dai an kai shekara kaza kina da mijinki bai da daman ƙarin aure sai in kin yadda, saboda haka kaza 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 kaza, sai ta rubuta musu, mata su karanta su kware. Da ka zo neman aure sai ta yi ma haka. Akai ka karanta gani ba ta wace. Kaga za a samu matsala ko? To sai aka ce a'a, su an hutar da su ba ya sun yi ijtihadin gyaran gida da sauran wasu abubuwa. To shine sai ya zama da cewa a nan ɓangaren ita ta faɗi. To kaga akwai matsala kenan ko?
Amma inda mace tana zama da za a yi ijtihadi. Yanzu ba tarihin sai da ka je muke yi ko? Har mujtahidai abin koyi ne a wajenta. Abin koyi ce a wajensu. Har da annabawa sai da Khadija abin koyi ce a wajensu. An lura? To kaga macen ce, amma dama manzo Allah ya mana a maza da yawa sun cika, amma a mata huɗu ne suka cika. Dawa dawa sai ya lissafo mana. To wannan shine cikar da ake taɗi da za a iya zama abin koyi kudwa. Za ta yi zai da Khadija yanzu in tana za ta iya mana risala amaliya kuma aiki da ita, saboda laha alau take ita, ba ta da irin wannan abin na kumajin zuciya. An lura? To shine yanzu ina ne na yau kana muka tafi wancan batun? Yawwa, sulukiya ko? Yawwa, abin da ya shafi mumarasatu sulukiya ko ita ce ta kawo ta yi karatu har ta zama mujtahida, kuma take ganin yanzu ta zama hijabi tsakanin rauna. To shikenan, yanzu dai ita ta sami amsa. To yake cewa yukamilu ko haka ne? Mun wuce? Abin nan hayan yawwa yukamilu tuka yu na'am? Na'am. Yawwa, fil hayati mumarasatu sulukiya. Ido na ɗauke na rasa wajen mani yanzu gaba ɗaya. Layi na nawa ne nan gun? Mumarasatu sulukiya, mumarasatu. Na'am. Wa jarirun din ko? Wa bi za yakunu. Wa bi na'am, a siyasiya yukamilu ko? Har yanzu ne ban gane layi na biyun da kuke taɗi ba ko? To shikenan, bari mu gani. Ko ma dai layi ko canza juya takardar ne ne. Wa jadiru ko zikiruhu anna hadha takalibi ko yamnahuha ahaliyatul musharaka fil hayati as-siyasiyya ko ya ce bikamili abadiha da dinka bangarorinta ita rayuwar kama na'am. Okay, bayan ashe na koma ta baya ne. Wa ba za ku na amru a ba ka ba ne ba, ba ka ba ne ba. Mu ci gaba to, bari za mu tadda wajen ko. To shikenan, yake cewa mana wa bi kamili abadaha da dukkanin ɓangarorin ita rayuwa din, kama ko eh haka ne, kama yamnahu rajulu ko hadhihi al-ahliya, kamar da ya bai namiji wannan ahliya ko kuma wa yaftahu amamaha, haka ne, haƙul yawwa musharakati ko yana buɗe a gaba gare ta har abin nan haƙƙi na musharaka fi an sha'ati na alhayati, ɓangarori na rayuwa al-ijtima'iyya allati abin nan yata ina yashmiluha hadha al-unwan, wanda wannan unwani din ya ta ɗauki wannan unwani ɓangarorin abubuwan da aka kawo mana kafatan gaba ɗaya. Yace unwanul amru bil ma'ruf, unwani na amri bil ma'ruf wa nahyi anil munkar, da hani da munkari, wa tawali bainal mu'minina wal mu'minati ko. To inna dirasatil fiqh al Islami, karatun fiqhul musulunci, wa qawaninihi da doko, wa qawaninu tanzimul mujtama'il mudani, da karatun dokoki na mujtama'a ta birni ko ƙasa ko a jiha ko a wani gari. An lura? Yace bi menene na bi muktalifil an shiɗatihi, da ɓangarorin da saɓanin ɓangarorinsa, min malin na daga dukiya, wa zawajin da auratayya, wa tamallukin da mallaka, wa hibatin da kyauta, wa shufa'atin da shufa'a. Mi a shufa'a? Yawwa, wa tijaratin da tijara, wa qaradun da ba da rance, ko a banki ko taranto ko a bata ko ta bai ɗanwa, wa kafalatun da kuma abin da ya haka ne kafala ko ɗaukan nauyin wani ɓangarori, wa bai'in da saye, wa shira'in da sayarwa, wa ijara da ƙodago, wa amalin da aikin ƙarfi, waltizamatin muktalifa da kuma wasu abubuwa da ake lizimta wa kai wanda yake mukhtalifa. Ya ce tuwaddihu lana anna hadhihi alqawanini, tana nuna mana cewa wannan dokoki ta qumu ala asasil uqudi, tana tsayuwa ne akan asasi na ƙulli, wal uqudu fi shari'ati, shi kuma ƙulli a shari'a ta qumu ala asasi, shi ma tana tsayuwa ne akan wani asasi tawaffara wanda ya ƙunshi al ahliya, cancanta, fi tarafain ta bangarori guda biyu. Wancan gun da muka sauka muka yi magana na yanzu ban gan shi ba. Go a baya muka bashi? Mun bashi a baya, to shikenan ba matsala. To saboda haka wannan daman da aka ba shi asasi na uqudi yana a shari'ance Ya yi tawaffuri na ahaliya, cancanta, fi tsarafin, ta ɓangarorin guda biyu. Wal mar'atu fil aqdi al Islami, mace a fil fiqh al Islami ko mace a fiqhun musulunci, tarafin, ita ma wani ɓangare ne, mu'ahhalu, wanda yake da cancanta, kan rajuli, kamar namiji, fi ibramil uqudi, wajen am abaramu amran fa inna mubrimun, wajen zartar da kulli. An lura, an san akwai aya ko inda Allah ya ce am abaramu amran fa inna mubrimun, akan kafirai da suke kulle kulle. Me yasa kafirai ta gefen manzon Allah, munafikai ta gefen Imam Ali? An ce ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbika wa illam taf'al fama ballagta risalata. An lura? To na manzon Allah ya ce Allah ya ce abu a bayansa, su kuma suka fara juye-juye. Shine Allah ya ce masa bal am, mai ma'anan bal, bal abramu amran, sun zartar da wani al'amari ne, wa inna mubrimuna, mu kuma mun riga mun zartar, alin muka zartar za abu bayan ka, su kuma sun zartar, sun tsara wani abu da suke so su shine am abramu amran fa inna mubrimuna. Yace bal sun zartar da wani. To shine na kawo mana ita ne sam da mai littafi ya kawo mana lugar. To akwai lugar a Qur'ani Ibrahimi, kada aje a burma wani wuka a ƙwaƙwalwa zai ce to wannan ko me burma? Burma dai mun san an ce mana tukunya ko? To ba haka ba ne ba. Wannan ibramul uqudi, zartar da kulli. An lura? Yawwa, to shine wal iltizamat, da kuma wani abubuwa da suka lazimci mutum. Misali wadda ta ce ta sayar ɗin nan, wannan ta ce ta saya, sayarwa ya lizimce ta, ya lizimce ta. Ba shine har muka ce in ta ce ta fasa. Haka nan kyauta, wance eh kai yaushe kika so wannan? Yace wallahi ranar da naje kwari na so shi. Nawa? Ta ce wallahi 2,500. Ya burge ki ko? Ta ce eh. Ta ce to na baki kyauta. Kyauta ba? Ta ce kin ban fa? Ta ce eh. To na gode, Allah saka da alheri. Ko ba shaidu a wajen. In aka yi mace kai ya haƙuri, ban gaya baban mu ba, da kin manta da babar ta ku. To kyauta ta faɗa, ya lizimce ki badawa da kika yi, sai dai ki saya. An lura? Sai dai ki saya yanzu. In kai kyauta a maza mun albaita, amma baka ce na baka kyauta, mutum ya ce na karɓa na gode, daga baya sai ka da ka ce ka fasa, a yanzu sai dai kuma wata magana ta daban, nawa za ka saya? Haka ake a mazhabin albaiti. To saboda haka ya lizimci wanda ya zartar da cinikayya ko kyauta ko wani makamancin ka, shi yasa ake tsayawa a nutsu kafin a yi abu. An lura? To shi yake ce mana wal iltizama, shine iltizamat kenan. Faqad lakasa al fiqh islam, fiqh musulunci ya rairayo wa bi suratin ama, ta bangarori wanda yake na ama, ma'ana ya shafi maza da mata. Shurut, ya rairayo mana wasu sharuɗa al-ahaliya wanda suke cancantarwa min fit tarafai a ɓangarorin biyu na maza da mata. Bil aqali, kaman ɓangaren abin da ya shafi hankali, dole ne mace ita ma yanda namiji sai mai hankali, macen ma sai mai hankali. Wal bulu, yanda namiji aka ce sai baligi, mace ma sai baliga. Wa Allah ya kuna hunaka kuma mani'u, sannan ya zamo ba wani abu da ya hana shi damar zartar da wani abu ko da dukiyarsa ce. Kaza a samu mutum aƙilin baligun amma kuma wani abu ya gitta, kamar irin hajar ɗin nan, ko kuma la'akari da wani abu a dangi haka su ce sun hana sai sayar da kayansa da yake yawa. Min nafadin, akan ya zartar da al'aqad kulli. Kal hajar, shine ce kaman hajar. Me ma hajar? Na tambaye shi fa an gaya mun ko haɗin gwiwa. To me hajar? In aka ce wani mahajurin ne, eh, hajar.
Ba shi da ikon ya sai da kaya.
Yawwa, dukiyarsa ce amma an hana shi tasarrufi a cikinta, a gwamnatance ko a al'ummance ko a gida, family. An lura? To shine hajar. Sai ku lura da wannan abin tunda akwai a fiqihu, kuma karatun nan fa yanzu muka fara shi. To in kana riƙe wasu istilahat a nan, to za su taimaka maka in ka yi gaba. Haka ake so in duk layin da ka bi kauce, to ya zama duk abin da ka ba a wannan gurin ka riƙe shi, in ka gan shi a wani wajen zai maka amfani. Shi haka ake son karatu, kun lura? To shine wasafahi, da kuma abin da ya shafi da rusantaka, safi, yawwa, safi, sahuhu, yawwa, na tuno sahuhu, sahi, mutumin da ake ce sahuhu ne shi ko wanda bai da wayo, magana ya dinga sakinta rababa ko ta ina. Masalan, alal misali, walam yashtaratu adh-dhukura, amma ba a sharɗanta yan mazantaka ba cewa dole sai namiji. Na'am, okay. Fal mar'atu, falil mar'atu ko haqqul amali, mace tana da haƙƙi na aiki, a yi mata aiki, ta ɗau ɗan aiki ya mata aiki, ko kuma ta ɗauko aiki ta yi mata aiki, ko ita ta yi aiki. Wal ijara, haka mace tana da haƙƙi na ƙodago, ko a yi mata ƙodago ko ita ta karɓa ta yi, Ko da shirin carbi ne ko tabarma ko wani abu makamancin haka dai, ta karɓa ta yi a biya ta. Wat tijara, kuma tana da dama na yin tijara, sayi da sayarwa. Wal bai'i wash shira, tijara an san tijara, bai'i wash shira abin da ya shafi sayi da sayarwa. Wal hiba da kyauta. Wad daini, ka a ce dini, in ka ce wa dini addini kenan, an lura? To nan dainu ake nufi, ka gani ko? Da bashi, ka gani ko? Muhimmancin dainu da kuma ƙaradu, an ce rance, nan kuma an ce bashi. Me bambancin rance da bashi? Shi ƙaradu ai kaga kuɗi ake ba da, shine ƙaradu, rance na kuɗi. Dainu shi kuma magi za a ban na 10 na kawo, yawwa. To shine bashi, shi kuma dainu, an lura? Amma kaga larabci ne yake da wannan, amma mu a Hausa duk ok haka ne. Ba a Hausa ana cewa rance ko ƙaradu, bashi shi kuma shine abin da ya shafi dainu. To dainu kenan, sai mu lura shi ma. Wal wadhaman da kuma zamani, damini, an lura? Kaman zamani shi ma ana kawo shi a matsayin abin da ya shafi ɗaukan nauyi. Misali, wata ta zo wajen ki za ta sayi hijabi, ba kuɗi a hannunta. Wannan sassa ta ce ta san ki, la baki santa ba, yan makarantar mu ce fa, wai ai tana da kirki. To daman za ta karɓi hijabi ne a wajena, ta ce in kin aminta in bata, in bata. To mace za ta iya tsayawa ta lamunci a ba wani abu a matsayin ita aka sani ba shi ba, an lura? Yanda namiji shi ma zai iya haka nan, yanda in an kai mutum a ce ba za a ba da belinsa ba sai an wani mai kuɗi ko mai gida guri kaza ko mai kamfani kaza ya tsaya masa, ita ma in tana da shi za ta iya wannan bamani din shi. Shine abin da ake nufi da zomini. Wal wakala da kuma wakala, mun yi batunta ita a baya ko? Wal wakafatu tasarrufat, da dukkanin ɓangarorin tasarrufat mace tana da dama. Wa tilka min al qadaya, wa'annan daga cikin qadaya, hukunce hukunce, an lura? Alwadiha wadda take a fili fi fiqh Islami, a cikin fiqhun musulunci. Wa yattadhihu, yana bayyana haƙƙul mar'a, haƙƙin mace, bi shaklin, da wani ɓangare mutamayyizin wanda yake mayyaze mana fi ikhtiyar zawaji, wajen zaɓin auratayya, aure in za ta yi aure, wa insha'i aqd zawjiyya, da kuma tabbacin ba gano an ce Laraba da za ta yi kyau ko ai Juma'a da yi wanda daga Laraba. To tabbacin in an yi aure in zai to ta ɓangaren ta ne za a samu a ƙulla aure, kamar yadda na kawo ɗazu nan muka yada zango ko. To kun ga wannan karatun duk ana kawo mana ne fa, wannan abubuwan duk da ake faɗa sai da Khadija salamun alaiha ta yi taufiri a kai, ma'ana ita ta yi taufirin wannan abin gaba ɗaya ka cukab, ɗabi'unta ne ake kawowa mu koya a musulunci, an lura? To saboda haka kin ga kamar yadda nake cewa idan wata aka yi mata irin ƙaƙabe, auren nan na ƙaƙabe ko kuma ta yadda dan darajar, ganin darajar babanta ne da baba yasa ta yadda, koko dan bata san darajar su ba, dan darajar su sai ta karɓa abin da ya zamo ba shi take so ba ko. Kuma wannan al'ada ce ta Ubangiji da ubangida. Babanka ubangidanka ne a rayuwar duniya, Ubangijinka shi kuma mahaliccinka ko. To kaga shi Allah ta'ala kansa yana jarraba bawansa da wasu abubuwan da shi bawan ila abin bai mar daɗi ba, amma shi kuma Allah haka ya tsara. Misali kamar yanzu halin da muke a ciki, ai jarraba ce a ce an harbi malam Zakzaki, jarraba ce yanzu a ce ba mu san halin da malam Tudu yake a ciki ba ko, jarraba ce babba, amma shi kuma Allah ya zaɓa, sai mu ce ba mu yadda ba, ko su sai su ce ba su yadda ba ko. Tunda yanzu shekara nawa muna ta ibada, kamar yadda wani ɗan uwa da na ba mu labari ko farkon fara karatu da ya zo ya ga an baje Husainiya ko, ya kalla ya ce iye, wato Allah haka maka bari a ga malam Zakzaki. Ya ce to wallahi na daina sallah. An lura? Ya ce wallahi kabari a kai ma haka har ya farin gemun sa ya fari yana ta hidima a zo abota ma, amma ka ƙyale. Wato Allah yana da dama ya hana, amma ya bari akai. To barin ayi din shi Allah yana da hikima akai. An lura? To ta iya ke ma kuma babanki wanda ke gani ba kya so ko zuciyarki bata karɓa ba, kila shi akwai wata hikima a ciki da ya ce zai, duk da an baki dama shi kai ya miki haka, tunda shi ai ba Ubangiji ba ne ko. Amma shi Allah ta'ala kamar yadda ake cewa ɗin nan kutiba alaikumul qitalu wa huwa kurhun lakum ko, a ya ce mana asa an takarwa shay'an wa huwa yawwa wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum.
To kaga shi Allah ta'ala ya ce ya rubuta muku yaƙi duk da ba a son yaƙi. Ya ce amma da yawa za ku so abu, shi kuma za ku ƙi abu, amma alheri ne a gare ku. Da yawa kuma za ku so abu, shi kuma sharri ne a gare ku. An lura? To da yawa ƙila wanda kika ce kina so ƙila sharri ne a gare ki. Ko da a ce a familin su wani ya taɓa abin kunya, kin gan aka zo aka ce ko kakansa ko babansa ba dan halal ba ne, sai aka ce kin aure shi kuma kin zo kin zauna kin yi zuriya da shi, wata nan gaban ki za a yi wa 'ya'yansa gori. Ya na wurin kakan ku ba kakan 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 ku karuwa ce. Kaga an samu matsala ko? To su kuma iyaye suna da irin wannan bibiyar salsala salsala, dan gidan waye? To daga gare kaza gure kaza, dattijo fa in ka zo kana neman auren yarsa, in ya ga dama zai tambaye ka garin ku gudun nisa, in yana son ya baka ko ya wakkala aje, ko kuma shi ya tashi tun daga ne ya tafi garin yana lalime, nan ne gari kaza, eh to ina ne gidan su wani kaza aje. Ba wai da niyyar ka zo, a'a kawai unguwar zai je ya zauna ya ga mu'amalar iyayenka da sauransu. Da ya dawo ya ce maka ai na je gari kaza, har gidanku na je, a alhamdulillah ai na je, ka san wane da wane da wane, ah yanzu ka je, ce idan na je na garo su, yawwa. To kaga bincike ne ya kai shi. Duk yan da ana wannan, amma yanzu an daina. Yanzu in dai za a zo da mota a tsaya a kashe ta dai haka, sai aka yi ce ai wajen sana'a aka zo, ah saurayin ta ne, ce ai saurayin ta ne, ai na ta lalauka wannan yarinya, ai ka san ita farin jini gare ta. Ba ka lura ba, ba bincike yanzu. Shi yasa sai ya zamo sai a auren sai a zo kwanaki ma wata da aka aure ta ashe kila ma dan mafiya ne. An gani ko? Ko wata ma kamar yar shahidi ce ma aka aura mata wani mai kama da dan mafiya, yake zuwa na dan ɗiban jinin ta haka ya tafi, sai ya zo ya dan zuƙi jinin haka sai ya tafi. Kuma ya shahidi ce, kaga ita ma ta kusa shahada ganin aure ko? To rashin bincike, saboda me? Ya zo da kuɗi da mota mai kyau. To saboda haka a cikin ƙarƙashin irin waɗannan abun, shi hange na iyaye yana da fa'ida. In babanki ya ce miki wane yake so, to baba mai yin bambancinsa da wane? Ya ce yawwa, shi wane ɗan gidan waye? Yake kawo masa shi, sai ya bincike a kansa. Wane kuma fa in ya bincika ce to shi wane kin ga gashi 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 gashi, sai ya baki tarihinsa. Shi ma dai wannan duk dai ba matsala, gashi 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 gashi, amma wane dalilin da yasa na ce miki shi kaza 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 kaza, duk zai kame, ba sai an yi rigima ba. Amma babanki yana cewa ana cewa wane ya zo ya ce yana son ni baba wannan ɗin kila kai ka jajibo shi ko? A baban kuma a ai ba a baba haka. An lura ba haka za a yi ba, ba a zazzarewa baba ido da sauransu. To wannan dai alal akalla misali ne muke kawowa. Akwai maganar da so ne mana a nan, amma karatun ka yi mana tso, bari mu bari sai satin sama in mun karasa, in mun samu gaba da ta kama da mu fito da wancan maganar da na so yanzu na faɗa, sai mu fito da ita. In kuma mu samu gaba ba, wata rana a haɗu insha Allah. To insha Allah yanzu za mu yi da zango a nan gun ko? Allah ta'ala ya karɓa mana. Ban san ko akwai tambaya ba ko da yake akan ɗan duba a tambaya kafin a yi ziyara. Yawwa. Na'am.
Kamar da aka lissafo waɗannan su duba ɗin, a can ƙarshe ɗin nan inda ake cewa walam yashtaratu dhukura.
Na'am. Eh, az-zukura ba? Lam yushtaratu adh-dhukura.
To an ce ba a
Sharɗanta yan mazantaka ba.
Yawa, to sai na ji an kamar misali kun ce kamar yadda limanci na sallah aka sharɗanta sai namiji.
Eh, aka sharɗanta sai namiji ba, sai dai in a mata ne.
To kenan in mata ne zalla.
Eh, in mata ne suka haɗu suka ga su kaɗai a gida za su yi sallah, suna iya bin wata ta yi masu jami'i. Ba ana yanka ba? Su wa suke yanka? Haramun ne mace ta yanka? Na'am, ba haramun ba ne? Yawwa. Kaga akwai abubuwa wani abu da za ka kamar lazim sai maza. An lura? Idan aka zo jam'i, ai maza da mata ana haɗuwa a yi sallah a sahu ɗaya koko daban-daban. Har ma ana sa zane ya shiga tsakanin abin da ya shafi kamar irin wannan yari ya gitta, duk da ana son abin da ya shafi mabiyin sallah ya rinka ganin liman ko ya ga mai ganin liman. An lura? Shi yasa mu aka haramta mana yin ɗan lungun nan da ake yi. Dama dai ba sunnar Ahlul Bait bace, sunnar su masu dukan su sai da zara ne. Sai suka ce ka santa tana da mabiya masu ku rinƙa mana ɗan lungu a ciki. Kuma an zo sau ma ce tarasuwa tadlu almankibu bil mankibu wa saqu bis saq fala taktalifu wa taktalifu qulubukum. Wai dan dai a haɗe, kada masu Ɗaukar fansan sai da zara su zo su kutso sahu, sai aka ce almankibu bil mankib, a haɗe gam, ba ƙofa. Shikenan, shi kuma dama ya ƙofa ce ta je ya shigo da gida, ya buɗe ƙyaure ya shigo, sai ya bashi a buɗe. In ya ji hayaniya ta yawa ya bata can ya rufe. An lura? To wannan duk ba masallacin mabiya Ahlul Bait ba ne ba, haka ake ba ne, ba a lungu a kibla, domin in liman ya shige lungu na cikin masallaci, iya mai ganin sa shine yake da sallah. Kun lura? Idan kana bin liman sallah ba ka gano shi, ko ba ka ganin mai bin sa, ko sun kai mutum miliyan, in dai kai ne na can na miliyan da ɗaya, to na bayan kan nan yana ganin, yana ganin, yana ganin, yana ganin mai ganin liman, to sallah ka ta yi. An lura? Amma idan ya zamo kamar nan ko ai nan ƙofa ce, a ce nan masallaci ne, iya masallacin nan wannan ƙofa ce tasa, to muƙaddara liman ɗin nan santa yake, to yana nan santa tsaye da iya na nan santa da suke da nan na bayansa da abin da ya baya aka tsarge duk nisansa, su ne suke da sallah. Amma na nan ɓangaren da suke bi na can ɓangaren katanga, wanda ba su gano liman, ba su ganin mai ganin liman, su ma abin da ya can baya ba su da sallah. A mazhabin Ahlul Bait haka ka'idar jami'i take. To kun ga a nan ashe dole a gyara ko? Mata ne sai aka yadda a sa musu kyalle, su ba za su gano ma, saboda menene? Su akwai wannan fa'idar na shiga tsakanin mata da abin da ya shafi maza. Kyallen ya wakilci liman yanzu an yadda, tunda shari'a ce ta ajiye muku kyallen. An lura? To kamar irin wannan. Amma idan da maza a guri, bayan da za a yi mace ta yi limanci. An lura? Dole sai dai namiji, ko da yaro ne ƙarami. Akwai gejin da ake kiyama ko da wannan yaron, kaga ai dole a limanci akwai batun mutum ya zama mukallafi kuma baligi. Amma ana iya samun yaro mai tamyizi, mumayyizi, wayayye, ƙwararre, ya san addini, ya san komai, amma kuma bai kai baligi yadda za a ce za a bi shi sallah ba. An lura? To idan mata ya zamo taron su akwai wannan ɗanɗan a ciki, zai iya yi wa sai dai shi su bi shi ya wuce gaba in zai iya. A yana da gaba, mamansa ta ce wuce gaba kai mana sallah, ɗan ladi ya wuce gaba, ya yi iƙama ko kuma ya fita ya bar su. An lura? Su yi sallar su. To kamar haka wannan dai muna ɗan kawa ne daidai gwargwado abin da ya faru. Amma a batun wancan ɓangarorin da aka wara, daman ya wara ne, shi ma ya ce mana kuma inda ya zamo amma ne na kowa da kowa ne. Amma mana batun ijtihadi, kaga ai bai ga mana ba ko mace ta zama mujtahida za ta iya zama, amma za ta iya rubuta risala in za ta iya mun ji, in ma ba za ta iya ba mun ji ko iya to kamar haka. To akwai ɓangaren da mace ba zai zamo ba maslaha ba ne a ce ita ta zama wannan ɓangaren ita ce ba abin gannan. An lura? Amma a cinikayya yanzu mutum ya buɗe kanti ya ce ba zai sayi wa mata ba, ya samu matsala, musamman ya buɗe a babban layi ko ƙofa mai, in ya zo salamu alaikum, shi Ustaz ne kawai karatun ƙur'ani ke, sai dai in ya ga mutum namiji ne zai ce me kake so, ce kaza kaza. An lura? To kaga ai da ya daɗe yana hamma, yawwa, tunda yanzu kasuwa ta cika da mata ko. To daɗa shi ne. Akwai wata tambayar? To shikenan. To shikenan insha Allah. Na'am.
Batun cinikayya da aka ce, idan aka riga aka yi ciniki, na siyar, na siya.
Eh. Eh.
To sai kuma bayan an je an fara amfani da abu, sai aka ga ba shi da quality.
Eh. To
Yadda aka yi, kamar yadda ni na yarda cewa zai kai min irin kamar shekara kaza ina amfani da shi. Kuma ina fara amfani da shi sai ya lalace.
eh. Eh.
To ya matsayin cinikayyar?
Na'am. Akwai abin da ake kira da ciniki na dukan hanci a mazhabin Ahlul Baiti. In aka yi mutum ciniki na dukan hanci, sai da ya je ya dawo, sai aka ce kai kai kai, ai ka wannan ba kamfani kaza ba ne, nawa ka saya kaza, a ai kayan kamfani kaza shi ake sayowa kaza, duk ɗan kasuwa ya sani. To kina da dama da zaki zo ki mayar da shi, ko da an fara aikin da shi, a dawo da shi. Alhaji, da na zo sayan kaza na kaza na ce ma, ya ce eh, dama abinki yana cikin kwali, akwai irinsa yanzu, ce eh. Ana fito da shi sai ki ce to dama kun to da wanda ya ce ba na kamfanin ba ne, yana duba wannan shine, ce a wannan ba kamfani kaza ba ne, Alhaji ba shi ba ne, ce to ai ni ma irinsa ka sayan mun, ce a naki na kamfani kaza da yake zaro shi daga kwali, ya ce ka gan shi nan. To dama mun dawo ne saboda mu tunatar da kai, kuma ka san haƙƙina ne a kanka, yanzu ya za a yi akan kuɗin na kamfani kaza? To dole ya dawo a tambayo a kasuwa nawa ake sai da nawa da kika saya, sai ya baki canjin ki a nan gun ko In kuma kin ga dama ma ki ce ke gaskiya ba shi ke so ba, gashi kuma kin riga kin je kin kona. Nawa kika kona? Nawa kika kona? Nashi. Me yasa? Ai ha'inci yayi a ciki ai. Nasa aka kona. Dole sai dai a zo ko in kasuwa da kwamiti a zo a zauna a yi sulhu. Diyan da ma za a yi. Ana yin wannan in an yi ma mutum ciniki na dukan hanci. Sannan kuma har akwai ka'ida na garanti. An lura? Idan mutum zaki sai kaya, ai akwai kamfanin da suke ba da garanti. Kwanaki ba mun yi biki a gidanmu ba, akwai abubuwa da na so da dama aka ba mu garanti a kai na watanni. Har da injin taliya yadda aka bani garanti cewa nan da wata kaza in yayi kaza a dawo da shi. To kin ga idan da wannan ko an fara amfani da shi sai aka ga yayi, ai kaga ana iya dawowa. Ina ganin kamar injin nan ma zai kusa kai shekara ya ba mu cewa in an ga ya samu matsala a dawo da shi. To kaga wannan duk ka'ida ce ko? Amma idan kika je saye baki maganar garanti ba ko kuma baki faɗi wani kamfani kike so ba, ke dai kaza kika so kika je saye, sai kika siyo a matsayin kin siyo kaza, kika zo kika ga bai wannan ba, sai daga baya kawai ta zo ce la wannan kika so, ce a'a ai dan kamfani kaza shi kunnensa kala kaza ne, dan kamfani kaza kuma kunnensa, yanzu ke wannan kala kaza ne kika siyo, sai dai ki karɓi a kaddara. An lura? Shi yasa ake son ita bayani yana da daɗi. Kaza zan saya amma dan kamfani kaza nake so, in ka ban wanda ba shi ba ko na fara amfani da shi zan dawo da shi. Musamman in kina da wayo da kika zo wajen sai kika dan zaro wayarki kika sai ta ke kunna rikodin, ba munafunci ba ne ba. Ki magana da shi dalla dalla, kina zo aka samu matsala zan dawo da shi fa in da matsala, ya ce a ba hajiya ki dawo da shi ko nan da shekara ne, ya ce shekara ba ka ce, ya ce eh shikenan. Kina zuwa kika fara amfani da shi wata uku aka ce a ai wannan ba shi ba ne. To kina da dama ki bugo ki ce zaki dawo da shi, kina dawo da shi ya ce a ni ba mai haka da ke ba, sai ki kunna masa. Ba kai ba ne wannan, ya ce ni ne. Sai ya ce a Alhaji Iliya ka daura kanka, dole ka ba ta kuɗin ta, ba ta kuɗin ta. Allura. To wannan dai alal akalla kenan. Ina jin da yake kuna da wani abu a gaban ku ko za ku tafi. Na'am.
Wata tambaya nake da ita, wata ce muka yi ciniki da ita haka.
Eh.
To ni kuma abin shi ne yake ɗan damuna, nake tunanin ko tana bi na cikon kuɗi.
Na'am.
To ni abu ne haka nake yin shi, haka irin fulo ɗin nan ne nake yin su.
Na'am.
To sai ta ce za a mata na setin kujerarta.
Na'am.
To amma tana da soson da za a saka a ciki.
Na'am.
Sai na ce mata, da ta ɗauko ta nuna min shi, ta ce guda nawa zai yi, sai na ce mata ina ganin zai yi guda huɗu ko biyar.
Na'am.
Sai ta ce to shi kenan, su kuma sauran guda ukun sai ki sai abin da za ki zuba a ciki ki wani.
Na'am.
Sai na ce mata to ni kuma da na zo, tunda shi wannan da kayan ta an yi ciniki za a mata shi kaza, shi kuma wancan tunda ni zan siyo kayan an mata shi a kan kaza.
Eh.
Aka yi lissafi. To ni kuma da na zo yi sai gaba ɗaya soson da nata ya isa aka mata shi duka.
Eh. Na'am.
Kuma dai sai na haɗa sai na kai mata, kuma dai abin da muka yi da ita dai tun farko shi za ta ban shi ɗin ta bayar.
Shi ta baki?
Eh.
To kin ga yanzu kaddara zaki wancan abubuwan da kika yi amfani sosan nata zai kai nawa? Kin lura? To sai ki je ki ce mata hajiya wance eh fulluka nan fa da muka yi da iya sosan ki muka yi ban sayo wani ba, kuma gashi kuɗin da muka yi da ke tunda ba mantuwa ba ne, in ke ce kin manta zai zama kin yi ƙarya. Sai ki ce kuma da na zo sai na karɓa kuɗin da aka muka yi tsada ko, saboda haka yanzu ya za a yi? In kin san kuɗin soson sai ki bata ki ware wanda baki sa ba ko, in kuma baki sani ba sai a tambaya a gane kuɗin. In kin bata in ta ce a ai ba matsala wancan ai kin fi ƙarfin wannan, to lahiya lau. Amma in ba a yi haka ba to yanzu kina cikin gudoga. An lura? Yawwa, sai ai maza maza a tuntuɓa ko a sanar da makusanta in case. Ita rayuwa ai ba ta da tabbas ko? Yawwa, to shine in aka ji sai a je a yi bayani. Haka ake. Idan da wata ƴar ƙaramar gidoga sai abin nan. To yanzu za mu karanta ziyara ko? A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabiyyi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Assalamu alayki ya ummal mu'minin. Assalamu alayki ya zawjata sayyidil mursalin. Assalamu alayki ya umma Fatimata az-Zahra sayyidati nisa'il alamin. Assalamu alayki ya awwalal mu'minat. Assalamu alayki ya man anfaqat malaha fi nusrati sayyidil anbiya wa nasarahu mastata'at wa dafa'at anhu al-a'da. Assalamu alayki ya man sallama alaiha Jibril wa ballagaha assalamu min Allahil jalil. Fahani'an laki bima awlaki Allahu min fadl.
Wassalamu alayki wa rahmatullahi wa barakatuh. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. To insha Allah sai Allah ta'ala.